Da manema labarai. Fargabar tsaro ta ƙaru a bayan afkuwar harbe-harbe tare da yin tambayoyi na ƙin gibin da aka samu a wajen bincike na otal ɗin, duk da kuwa cewa akwai shingen bincike da ya kamata ya hana maharin shiga babban zauren taron. Shugaban Amurka Donald Trump da dai sauran mahalarta wani gagarumin taro na cin abinci na manema labarai a Washington sun ce sun fice cikin gaggawa a daren ranar Asabar a bayan an harba bindiga, yayin da cikakkun bayanai ke ci gaba da fitowa kuma ana tsaka da gudanar da bincike. Ga abubuwan da muka sani zuwa yanzu game da harbe-harben. An ji ƙarar harbe-harbe a bayan jawabin maraba a wurin taro na cin abinci na shekara-shekara na ƙungiyar masu ba da rahoto na Fadar White House wato WHCA da ake gudanarwa a otal ɗin Washington Hilton, kamar yadda manema labarai na AFP da dai sauran shaidu suka bayyana. Tawagar jami'an tsaro na musamman ɗauke da bindigogi sun mamaye dandamalin da Trump yake zaune tare da mai ɗakinsa Melania da mataimakin shugaban ƙasa JD Vance da dai sauran mambobi na majalisar ministoci waɗanda aka fitar da su a cikin gaggawa. Ɗaruruwan baƙi da suka ci ado a cikin zauren sun fake a ƙarƙashin tebura, daga baya kuma suka fito zuwa harabar otal ɗin, sannan kuma suka fita waje a yayin da aka ɗage taron na. Hukumomi sun ce babu wani babban jami'i ko kuma baƙo da ya yi rauni. Wani mahari guda ɗaya ya yi yunƙurin kutsa kai ta shingen bincike a harabar otal ɗin a daidai wajen babban zauren da ake taron da misalin ƙarfe 8:36 na dare, a cewar hukumomi. Trump kuma ya wallafa bidiyo a shafinsa na Truth Social wanda ke nuna wanda ake zargi yana rugawa zuwa shingen bincike kafin jami'ai su yi masa rubdugu. "Yana ɗauke da bindigar mafarauta da bindigar hannu da kuma wuƙaƙe da dama," inji babban jami'in 'yan sanda a yankin MDP Jeffrey Carroll yayin da yake magana da manema labarai. Jami'an tsaro sun yi musayar wuta da wanda ake zargin kuma sun daƙile wannan mutumin. Wani jami'i na hukumar jami'an tsaro na sirri wato Secret Service sanye da kaki ya sami rauni a jikin rigarsa ta sulke kuma aka kai shi asibiti, amma kuma yana samun sauƙi, inji Carroll. Maharin bai sami raunin harbi ba, amma kuma an kai shi asibiti a domin duba lafiyarsa. Yana tsare kuma za a gurfanar da shi a ranar Litinin a kotun tarayya. Mutumin da ake tsare da shi, wanda jami'ai suka yi amannar ya isa wurin a matsayin baƙo a otal ɗin, ana tunanin shi kaɗai ne ya aikata hakan. Babban Lauyan Amurka Jeanine Pirro ta ce yana fuskantar tuhume-tuhume guda biyu: amfani da makami a yayin aikata laifi da kuma kai wa jami'in gwamnati hari ta amfani da makami mai haɗari. Trump ya wallafa hotunan wanda ake zargin ba shi da riga kuma an sanya masa ankwa a hannu, sannan kuma an yi rub-da-ciki a kan kafet a harabar Hilton. Hukumomi ba su riga sun tabbatar da ko shi wanene ba a hukumance, amma kuma kafafen yaɗa labarai na Amurka da dama sun bayar da rahoton cewa wanda ake zargin wani mutum ne ɗan shekara 31 mai suna Cole Tomas Allen daga Torrance a jihar California. An ga jami'an FBI a wajen wani gida mai hawa biyu a Torrance a daren ranar Asabar. "Ina ganin ya yi aikin ne shi kaɗai," inji Trump, inda ya ƙara da cewa dalilin maharin na kai wannan hari bai fito fili ba tukunna, amma kuma ya yi imanin cewa maharin ba shi da lafiya irin ta ƙwaƙwalwa. Wani shafi na LinkedIn mai suna Cole Allen ya nuna hoton mutumin da ya yi daidai da hoton wanda ake zargi da Trump ya wallafa. Shafin ya kuma nuna cewa Allen injiniya ne, masani ne kuma na kimiyya na kwamfuta, mai ƙirƙirar wasanni na bidiyo kuma malami ne na wata jami'ar kwalejin Caltech, inda kuma ta shaidawa jaridar New York Times cewa Jami'ar Kwalejin Caltech ta shaidawa jaridar New York Times cewa wani mutumin mai suna Cole Allen ya kammala karatunsa ne a makarantar a shekarar 2017. Tambayoyi sun yawaita a game da yanayi na tsaro a wajen taron da kuma yadda aka shiga da bindiga cikin otal ɗin. Mahalarta taron sun kuma nuna cewa akwai na'ura na bincike na ƙarfe a wajen babban zauren, amma kuma babu wani irin wannan na'urar kafin nan ko a babbar kotu na shiga otal ɗin ƙasan. Da farko dai Trump ya ce ginin ba shi da cikakken tsaro, amma kuma daga baya Ya ce ba a sami damar kutsawa babban zaure da ake taron ba kuma yana da tsaro sosai. Shingen bincike da wanda ake zargin ya yi iƙirarin ƙetarewa yana daidai a wajen babban zauren taron ne, inji hukumomi. Saboda wannan shingen ya yi aiki shi ya sa ba a samu wanda ya ji rauni ba, inji Pirro. A cewar Trump, jami'an tsaro sun yi aiki da ya fi na Butler kyau, inda aka yi ƙoƙarin kashe shi a shekarar 2024 a yayin wani gangami na yaƙin neman zaɓe a jihar Pennsylvania. Ministan Tsaron Mali Camara ya yi musayar wuta da 'yan ta'adda a kafin a kashe shi. Sadio Camara ya rasu ne a sakamakon raunukan da ya ji a harin da 'yan ta'adda suka kai gidansa, a cewar gwamnatin Mali. Gwamnatin Mali ta yi ƙarin haske a game da kisan ministan tsaro na ƙasar Sadio Camara, tana kuma mai cewa ya mutu ne a sakamakon raunuka da ya samu a yayin da yake musayar wuta da 'yan ta'adda waɗanda suka kai hari a gidansa. A wata sanarwa ta gwamnati da ministan ƙasa kuma kakakin gwamnatin Issa Ousmane Libya ya karanta a gidan talabijin na ƙasar ya ce, wani ɗan ƙunar baƙin wake a cikin wata mota ne ya tashi bama-baman da ke jikinsa a cikin gidan na ministan da ke garin Kati, wani muhimmin gari mai cike da sojoji da ke kusa da Bamako, babban birnin ƙasar kenan. Rahotanni kuma sun ce Camara ya fafata da 'yan ta'adda inda ya kawar da da dama daga cikinsu kafin su jikkata shi. Daga bisani kuma aka garzaya da shi asibiti, amma kuma rai ya yi halinsa. Gwamnati ta kuma ƙara da cewa rushewar da gidan ministan ya yi ta yi sanadiyyar mutuwar ƙarin mutane da kuma ruftawar wani masallaci da ke kusa, inda a can ma mutane da ke sallah a lokacin suka mutu. A wannan mawuyacin hali, Janar Assimi Goita, shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya kuma kwamandan askarawa na Maliyan, ya miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan marigayin, inji sanarwar. Kazalika kuma shugaban ƙasar ya miƙa saƙon ta'aziyya ga dukkan fararen hula da kuma sojoji da suka mutu a hare-haren da aka kai a ranar 25 ga watan Afrilu. Araghchi ya faɗaɗa zirga-zirgar diflomasiyya ta Iran daga Islamabad zuwa Moscow. A daidai lokacin da tattaunawa da Amurka ta tsaya cak, a babban jami'in diflomasiyyar Iran ya isa ƙasar ta Rasha, a yayin da Trump ya ce Iran za ta iya magana da fadar White House ta wayar tarho. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya isa ƙasar Rasha a yayin da ƙoƙarin samar da zaman lafiya a tsakanin Iran da Amurka ke cikin rashin tabbas a bayan jerin tattaunawa ta diflomasiyya a yankin da kuma rugujewar tattaunawa da aka yi a Islamabad. Ya isa ne dai da sanyin safiyar ranar Litinin da nufin ganawa da kuma tattaunawa da shugaban Rasha wato Vladimir Putin, kamar yadda kamfanin dillancin na labarai na Iran IRNA ya wallafa a shafinsa na Telegram. Kamfanin dillancin na labarai na TASS da ke Moscow ya tabbatar da cewa Putin na shirin ganawa ne da Araghchi, inda ya ruwaito kakakin Rasha Dmitry Peskov. Araghchi ya ziyarci Oman ne a tsakanin tafiye-tafiyensa zuwa Islamabad, babban birnin Pakistan. A ranar Asabar, ministan harkokin waje na Iran ya gana da babban hafsa na sojoji na Pakistan Asim Munir, Firayim Ministan Shehbaz Sharif da kuma ministan harkokin waje Ishaq Dar kafin ya wuce Oman, sannan kuma ya sake komawa Islamabad. Daga baya kuma ya nufi Rasha a domin tattaunawa da manyan jami'ai, inji ma'aikatarsa na ƙasar ta Rasha, inda ta tabbatar da ziyarar tasa a matsayin manuniya cewa ana ci gaba da ƙoƙari na kamfanin dillancin labarai na Fars ya ce Iran ta aika wa Amurkawa saƙonni a rubuce-rubuce ta hannun Pakistan mai shiga tsakani, inda ya fayyace iyakokinta kamar yadda red lines, ciki har da batun nukiliya da mashigar Hormuz. Sai dai kuma Fars ya ce saƙonnin ba sa cikin tsarin tattaunawa ta hukuma. Har yanzu kuma ana bin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ne a yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi a Iran, amma kuma tasirinsa ga tattalin arziki na ci gaba da shafar duniya baki ɗaya. Iran ta toshe mashigar, lamarin da ya datse zirga-zirgar mai, iskar gas da kuma takin zamani, wanda hakan ya sa farashi ya tashi sama tare da tada fargabar haifar da matsalar rashin abinci a ƙasashe masu tasowa. An sanya rai a kan tattaunawa a yayin ziyarar da aka tsara a Witkoff da Kushner za su kai, amma kuma Trump ya soke tafiyar, inda ya bayyana ta a matsayin zama ana surutu a kan abin da babu shi. A ranar Lahadi, Trump ya shaida wa kafafen yaɗa labarai na Amurka cewa idan Iran na son tattaunawa, za su iya zuwa gare mu ko kuma su kira mu, kun sani akwai waya, muna da layuka masu tsaro sosai. Lokacin da aka tambaye shi ko soke tafiyar na nufin za a koma faɗa, Trump ya ce a'a, ba haka abun yake ba. A tsakiyar wannan jerin tarurruka na Araghchi ya ce har izuwa yanzu dai bai gani ba ko Amurka da gaske take a wajen son diflomasiyya ba. Matsin lamba na kawo ƙarshen yaƙin ya ƙaru ne a yayin da mashigar Hormuz ke ci gaba da kasancewa a rufe. Rundunar Dakarun Juyin Juya Hali na Iran wato IRGC ta ce ba ta da niyyar janye takunkumi na toshe hanyar wanda ya girgiza kasuwanni. Iko da mashigar Hormuz da kuma ci gaba da nuna barazanar hakan ga Amurka da masu goyon bayan fadar White House a yankin shi ne dabarar ƙarshe ta Iran ta Musulunci, inji dakarun a shafinsu na Telegram. Ita ma dai Amurka ta kafa takunkumi na toshe tashoshi na jiragen ruwa na Iran a matsayin martani. A cikin wata sanarwa da kafafen yaɗa labarai na gwamnati suka ruwaito, sojojin Iran sun yi gargaɗin cewa ci gaba da toshe fashi da makami a teku da Amurka ke yi zai jawo martani. Jakadan Saudiyya a Najeriya ya gana da Dangote a don inganta kasuwanci a tsakanin ƙasashe guda biyu. Ɓangarorin biyu sun yi nazari ne akan damarmaki na faɗaɗa haɗin kai a muhimman fannoni na ciki har da na makamashi da kuma masana'antu da kuma ababe na more rayuwa. Jakadan Saudiyya a Najeriya Yusuf bin Mohammed Al-Balawi ya gana da attajirin Afirka kuma shugaban rukunin kamfanoni na Dangote Aliko Dangote a domin tattaunawa da damarmaki na zuba jari a fannoni na makamashi da kuma ababe na more rayuwa. Ganawar da suka yi a domin ƙarfafa dangantaka a tattalin arziki da ke a tsakanin Najeriya da Saudiyya an yi ta ne dai a ranar Juma'a a gidan jakadan da ke Abuja, a cewar wani saƙo da jakadancin Saudiyya a Najeriya ya wallafa a shafinsa na Twitter. Da yake magana a lokacin ganawar, jakadun ya ce tattaunawar ta nuna yadda dangantaka a tsakanin Saudiyya da Najeriya ke haɓaka da kuma yadda ƙasashe guda biyu suka jajirce a wajen inganta dangantaka a muhimman fannoni na ciki har da na makamashi da masana'antu da ababen more rayuwa. Al-Balawi ya ce tattaunawar ta mayar da hankali a kan yadda dangantaka a tsakanin ƙasashen ke sauyawa tare da bayyana damarmaki na zuba jari da ke da tsakaninsu. Ya kuma ƙara da cewa ƙasashe guda biyu suna da haɗin kai na tattalin arziki mai ƙarfi da ke sauyawa. Masarautar ta Saudiyya da Najeriya suna da dangantaka ta tattalin arziki mai ƙarfi da ke sauyawa, kuma wannan ganawa ta nuna jajircewa ta ƙara gini a kan wannan tushe ta hanyar zuba jari mai tsari da kuma haɗin gwiwa, inji Al-Balawi. Jakadan ya ce tattaunawar ta mayar da hankali ne a kan damarmaki na zuba jari da kuma ɓangarorin guda biyu suke so, musamman a game da sakamako na ziyarar da Dangoten ya kai izuwa Saudiyya a kwanan baya. An kuma mayar da hankali ne akan ziyarar Dangote ta kwanan nan a baya zuwa masarautar tare da damarmaki masu alamar nasara da rukunin kamfanoni na Dangote ke da su a Saudiyya, inji shi. Al-Balawin ya kuma nuna cewa akwai damarmaki ga masu zuba jari na 'yan Saudiyya a cikin ayyukan rukuni na kamfanonin na Dangote. Mun kuma yi nazari a game da muhimman damarmaki da rukunoni na kamfanonin na Dangote ke iya bai wa masu zuba jari na 'yan Saudiyya da ke son faɗaɗa jarinsu a Najeriya da ma dai faɗin Afirka, inji shi. An ƙarƙare ganawar ne da liyafar cin abinci da aka yi a domin karrama Dangote, inda jakadan ya miƙa masa wata kyauta ta tunawa da ziyarar, wadda ya bayyana ta a matsayin wata alama ta dangantaka mai ƙarfi da ke ƙara girma a tsakanin ƙasashenmu guda biyu. Dangote ya bayyana ganawar a matsayin mai amfani kuma ya nuna kyakkyawan fata a game da harkokin haɗin gwiwa na gaba. Muna ganin yiwuwar haɗin gwiwa mai ƙarfi da abokan kasuwanci na Saudiyya, musamman a fannonin da suke haɓaka ci gaban masana'antu da kuma ci gaban tattalin arziki, inji shi. A makon jiya ne dai shugaban rukunin kamfanoni na Dangote ya sha alwashin gina matatar mai a gabashin Afirka idan shugabannin yankin suka mara masa baya. Aliko Dangoten ya kuma bayyana hakan ne dai a wani taro na zuba jari na yankin da aka yi a ƙasar a Kenya, inda ya ce kamfaninsa ya shirya a domin gina matatar a gabashin Afirka irin wadda ya gina a Lagos. Aliko Dangote ya ce nahiyar Afirka na buƙatar gina masana'antu ta yadda za ta iya cin gashin kanta ba tare da dogara a kan wasu sassan duniya ba. 'Yan bindiga sun kai hari a wani gidan marayu a jihar Kogi sun kuma sace yara guda 23, amma kuma an ceto yara guda 15. Hukumomin sun tabbatar da cewa an ceto yara guda 15 a yayin da takwas ke hannun masu garkuwa da su. 'Yan bindiga sun kai hari ne a wani gidan marayu a jihar Kogi da ke arewa ta tsakiyar Najeriya, inda suka yi garkuwa da ɗalibai guda 23 a wani hari da ke nuna taɓarɓarewa na matsalar tsaro a ƙasar.
Hukumomin sun kuma tabbatar da cewa an ceto yaran ne guda 15, a yayin da takwas ke hannun masu garkuwa da su. An kai kuma harin ne dai a wani yanki mai keɓe a Lokoja, babban birnin jihar Kogi, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Kingsley Femi Fanwo, ya bayyana. An ce makarantar da aka kai harin, wato The Halluctive Group of Schools, tana aiki ba bisa ƙa'ida ba a lokacin wannan farmaki. Hukumomi kuma sun ce har izuwa yanzu ba a gano ko su wane ne ke kai harin ba, kuma babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin harin. Kamar dai ɗalibai na nuni ne da cewa yawanci waɗanda abin ya shafa ƙananan yara ne na firamare ko ƙasa da haka. Hukumomin tsaro ƙarƙashin jagorancin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kogi sun kai ɗauki ne a cikin gaggawa a bayan samun rahotanni na harin. Fanwo ya ce haɗin gwiwar jami'an tsaro ya taimaka a wajen ceto yara guda 15 daga cikin waɗanda aka sace. Ya kuma ƙara da cewa ana ci gaba da gudanar da ayyukan ne a domin ceto sauran yara guda takwas da kuma kama waɗanda suka aikata waɗannan laifi. Satar ɗalibai ta zama wani abin da ke yawan faruwa a Najeriya, musamman a yankin Arewa ta Tsakiya da ma dai Arewa gaba ɗaya, inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke yawan kai hari a makarantu da kan al'umma masu rauni a domin neman kuɗin fansa. Najeriya na ci gaba da fuskantar matsanancin matsalar tsaro mai rikitarwa, inda ƙungiyoyin 'yan ta'adda da na masu laifi ke aiki a sassa daban-daban na ƙasar, abin da ke ƙara haddasa tsarin rashin kwanciyar hankali na fargaba a tsakanin jama'a. Menene Tehran ke gabatarwa a domin kawo ƙarshen yaƙin Amurka da Isra'ila a kan Iran? Trump ya ce ya fi son ya ci gaba da ƙawanyar sojin ruwa a kan tashoshin ruwa na Iran a domin ƙara matsi a kan Tehran. Iran ta gabatar da shawarar sake buɗe mashigar ruwan Hormuz da kuma kawo ƙarshen yaƙin, a yayin da take ɗaga tattaunawa a game da shirin nukiliya izuwa wani lokaci na gaba, kamar yadda dai wani rahoto na kafafen watsa labarai ya bayyana a ranar Lahadi. An gabatar da shawarwarin ne dai ga Amurka ta hanyar masu shiga a tsakani, ciki har da Pakistan, cikin ƙiƙiƙaƙa ta tattaunawa a game da shirin nukiliyar Iran, inji kafar watsa labarai ta intanet ta Axios. Majiyoyi sun ce kuma shirin na ƙoƙarin kaucewa rashin jituwa a game da inganta uranium a domin cimma yarjejeniya cikin sauri da zummar kawar da ƙawanya da kuma dawo da kai komo na hanyar ruwa, inji kafar watsa labarai. A ƙarshen shawarwari kuma za a tsawaita tsagaita wuta ne na tsawon lokaci ko kuma a mayar da shi na dindindin, yayin da tattaunawa a game da nukiliya zai fara ne kawai a bayan an sake buɗe mashigin kuma an kuma kawar da ƙuntatawa. Wani jami'in Amurka da kuma wasu majiyoyi da suke sane da tattaunawar sun ce fadar White House ta karɓi shawarwarin ne, amma kuma ba ta nuna ko za ta bi su ba. Ana tsammanin Shugaba Donald Trump ya yi wata ganawa ta yadda abubuwa ke tafiya a ranar Litinin da manyan jami'ai na tsaro na ƙasa a domin tattaunawa a cijewar lamarin da kuma matakai da za a iya ɗaukawa a nan gaba. Trump ya ce shi ya son ya ci gaba da ƙawanya da sojin ruwa a kan tashoshi na jiragen ruwa na Iran a domin ƙara matsi a kan Tehran. A lokacin da kake da mai yawa, idan aka rufe wannan layi, layin zai fashe daga ciki, a cewarsa, yana kuma mai ƙarawa da cewa Iran za ta iya kasancewa tana da kimanin kwanaki 3 kafin su fuskanci matsi daga cikin gida. An kuma zafafa matakan diflomasiyya a cikin ƙarshe na mako, inda ministoci na harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya tattauna a Islamabad a Pakistan da Muscat a Oman, inda kuma ya mayar da hankali a kan mashigin ruwan. Ya isa St. Petersburg a Rasha da sanyin safiyar ranar Litinin a domin tattaunawa da shugaban Rasha wato Vladimir Putin da dai sauran manyan jami'ai. Waɗannan tattaunawa na diflomasiyya masu muhimmanci ne. Amurka ce ke da bakin zaren, inji mai magana da yawun fadar White House Olivia Wells. Iran da Amurka sun tattauna ne a Islamabad a tsakanin ranar 11 zuwa 12 ga watan Afrilu, amma kuma sun gaza cimma wata matsaya ta kawo ƙarshen rikicin. Tattaunawar nata ta zo ne dai a bayan Pakistan ta taimaka a wajen samar da tsagaita wuta na mako 2 a ranar 8 ga watan Afrilu, wadda daga baya Trump kuma ya tsawaita ta. Duk da kuwa da cewa an fara ƙoƙarin wani zagaye na tattaunawa, wasu daga cikin batutuwa da suka ba jan hankali sun haɗa da mashigar ruwan Hormuz, Da ƙawanya na Amurka ta yi wa tashoshi na jiragen ruwa na Iran da kuma yammacin Iran na inganta uranium. Turkiyya ta yi kira ga ƙasashen Musulmai da su haɗa kai a wajen ba da labarin su da kansu. Duran ya ce, ba a taƙaita rikice-rikice a fagen daga kawai ba, har ma ta hanyar fahimta da kuma bayanai ana fafatawa. Shugaban Hukumar Sadarwa na Turkiyya Burhanettin Duran ya yi kira ga ƙasashen Musulmai a kan da su haɗa kai a wajen ba da labari da kansu, yana kuma mai gargaɗin cewa tsarin ƙasa da ƙasa na fuskantar rikici da rashin adalci da ba a taɓa ganin irinsa ba kuma waɗanda suka gina shi a yanzu suna cikin manyan masu kawo cikas ga tsarin. A jawabin da ya gabatar a taron Tasirin Musulmai na shekarar 2026 a Istanbul, Duran ya ce duniya tana cikin wani gagarumi na sauyi wanda ya wuce canjin da aka gani a shekarun baya. Yaƙe-yaƙe da kisan ƙare dangi, annoba da kuma rugujewar aminci ga cibiyoyi da dokoki na ƙasa da ƙasa sun nuna a fili cewa an take wani muhimmin mataki, inji shi, yana kuma mai ƙara da cewa ƙasashen duniya ba su da wani hangen nesa a game da makomar gobe. Duran ya yi kuma nuni a kan abin da ya bayyana a matsayin manyan alamu na rugujewar tsarin, yana kuma mai cewa manyan ƙasashen suna yin ƙasa a gwiwa wajen ɗaukar alhaki sannan kuma wasu daga cikin waɗanda suka kafa tsarin na duniya sun zama manyan masu kawo cikas a cikinsa. Ya kuma ƙara da jaddada irin raunin tasirin cibiyoyi da aka ƙirƙira don kiyaye zaman lafiya da kuma warware rikice-rikice. Kazalika ya ce an sami irin wannan sauyin a ɓangaren sadarwa, yana kuma mai ƙari da cewa a yanzu duniya ta sauya daga zamanin tattaunawa zuwa abin da ya kira zamani na labarai. A wannan sabon zamani, gasar ba ta taƙaita ga labarai kawai ba, ta shafi har yadda ake tsara gaskiya, fahimta da kuma yadda ra'ayoyi na jama'a suke ga ƙasashe na duniya, inji Duran. Duran ya kuma ƙara da cewa a yayin da a yanzu saƙonni suke isa ga mutane na duniya a cikin ƙanƙanin lokaci, saurin yana da tafe-tafe ga haɗura na yaɗa labarai na labaran ƙarya da kuma yaudara da kuma rashin iya tsage gaskiya da ƙaryatawa. Duran ya ce kuma ba a taƙaita rikice-rikice a fagen daga kawai ba, har ta hanyar fahimta da bayanai ana fafatawa. Ya yi kuma gargaɗin cewa bidiyoyin ƙarya da abubuwan da aka shirya suna ƙarya da kuma kafofin sadarwa na farfaganda da tsara su sun zama kan gaba a wajen haifar da rikici na zamani. A matsayinmu na hukumar sadarwa, muna ganin kafa tsarin labari bisa ga ingantattun bayanai waɗanda aka tabbatar kuma aka dogara a kansu a matsayin ɗaya daga cikin babban abin da muka fi sani kuma muka fi mayar da hankali a kai, inji shi. Da yake nuna rawar da Turkiyya ke takawa a harkokin ƙasashen duniya, Duran ya ce ƙasar ta yi aiki ne a matsayin mai shiga a tsakani kana kuma mai gina zaman lafiya a manyan rikice-rikice da dama, a ciki har da na Iraki da Siriya da Kudancin Caucasus da Ukraine da kuma Gaza. Ya ce saƙon Shugaba Recep Tayyip Erdogan cewa duniya ce ta fi girma na iya ƙasashe guda biyar martani ne kai tsaye ga rashin daidaito na manufofi na tsarin duniya. Burhanettin Duran ya kuma soki wariyar da ake nunawa wa al'ummomi na Musulmai a wajen tsara dokoki na duniya, yana kuma mai cewa galibi an cire su ne daga yanke shawarwari da dokoki a lokacin da aka kafa tsari na shekaru da yawa da suka gabata. Ya yi kuma misali da aikin Edward Said, musamman a Orientalism da Covering Islam, yana kuma mai nuni da cewa labaran Yamma sun daɗe suna tsara yanayi na fahimtar duniya a game da Musulunci. Shugaban hukumar sadarwa na Turkiyya ya ce dole ne al'ummomi na Musulmai a kan su wuce matsayin kariya da abin da ya bayyana a matsayin tunani da ƙasashen Yamma suka sanya, a madadin haka su zama masu tsara dokoki a cikin tsarin duniya mai tasowa. Sauyin zamani yanzu ba wai kawai yana gabatar da haɗari ba ne har ma da damammaki, inji shi. Dole ne kuma mu dawo da ɗabi'unmu a cikin tsari kuma mu shawo kan hanyoyi na kariya da ƙyamar Musulunci da kuma ra'ayoyi da ƙasashen Yammacin duniya suka tsara. Duran ya kuma jaddada rawar da kamfanonin fasaha na ƙungiyoyin fafutuka da na leƙen asiri da ma dai na kafofin sadarwa na zamani da ba su da sahihanci suke takawa a wajen tsara labarai na duniya, yana kuma mai cewa suna tasiri ga rikice-rikice da kuma muryoyinsu Waɗanda ake son jin su. Haka kuma ya ce, wannan yanayi yana da dama ga al'ummomi na Musulmai a kan su dawo su kuma bayyana labaransu. "Idan ba za mu iya ba da labarinmu ba, wasu za su ci gaba da taya mu ba da labarin," inji shi, "kuma idan wasu suka ba da labarinmu, za su ayyana matsayinmu a duniya." Ya yi kuma kira da a ƙarfafa haɗin gwiwa a tsakanin gwamnatoci da ƙungiyoyi na kafafen hula, masana ilimi da 'yan jarida da masu fasaha na zamani da kuma ilimi na zamani da cibiyoyi don yaƙi da labarai na ƙarya. Duran ya kuma bayyana fatan cewa tattaunawar da kuma haɗin gwiwa da aka samu a taron zai ƙarfafa haɗin kai a faɗin ƙasashen Musulmai kuma zai ba da gudummawa mai kyau ga al'ummar duniya baki ɗaya. Waye zai zama Sakatare-Janar na MDD? Macky Sall na fuskantar abokan takara daga Latin Amurka. Tare da ƙarewar wa'adin Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a watan Disamba, majalisar za ta sami sauyin jagoranci a yayin da ake fama da rikici a yankuna da gushewar aminci. Tambayar ita ce, wane ne zai jagoranci MDD a wannan karon? Yanzu haka dai takarar maye gurbin Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya wato Antonio Guterres ta ragu ga 'yan takara guda huɗu, wato Rafael Grossi, shugaban makamashin nukiliya ta duniya ta Argentina da kuma tsohuwar shugabar Chile Michelle Bachelet da tsohuwar mataimakiyar shugaban Costa Rica Rebeca Grynspan da kuma tsohon shugaban Senegal Macky Sall, wanda ake sa ran za a zaɓi sabon shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya daga cikinsu. A zaman sauraron ƙarar da aka shafe awanni 3 ana yi a ranar Laraba 22 ga watan Afrilu, masu takarar guda huɗu sun fuskanci wakilai daga ƙasashe guda 193 mambobi, kowannensu kuma ya yi alƙawarin ci gaba da gyara ƙungiyar, wacce matsayinta ya ragu a 'yan shekarun nan. Kodayake kuma babu tsarin karɓa-karɓa na yanki na musamman a don zaɓar sabon Sakatare-Janar, na wasu suna jayayya cewa lokacin lardin Amurka ne karo na ƙarshe da wannan yankin ya riƙe wannan matsayi shi ne kimanin shekaru 35 da suka gabata, inji mai sharhi a kan siyasa Ovie Ogigi ga TRT Afrika. Macky Sall shi ne ɗan takara ɗaya tilo daga wajen lardin Amurka kuma shi kaɗai ne wanda bai taɓa riƙe muƙami a matsayi a cikin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ba. A lokacin zaman sauraron 'yan takarar, ya bayyana wani shiri na gyara da ya mayar da hankali a kan diflomasiyya mai kariya da kuma tsarin hukumomi masu sassauci. Sall ya ce, yanzu ne dai lokaci da za a yi abin da ya fi kyau ga ƙaranci na kuɗi da kuma nufin ƙirƙirar ƙungiyar da ta sake farfaɗowa da kanta wadda za ta iya ganin cewa ranakunta masu haske na zuwa. Inda ƙasashe mambobi 20 ciki har da ƙasarsa suka ƙi amincewa da shawarar. Duk da wannan koma baya, burin masanin kimiyyar ƙasa wanda ya zama ɗan siyasa har yanzu bai ragu ba, ganin cewa ɗan takarar yana buƙatar goyon baya na ƙasa ɗaya tilo da ke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya a don tsayawa takara. Duk da haka, manazarci Egwuekwe ya ce wannan yana rikitar da abubuwa sosai. Sall ya yi kuma alƙawarin yin aiki a matsayin shugaba marar nuna son kai wanda ya mayar da hankali a kan rage tashin hankali da kuma haɗa rarrabuwar kawuna a tsakanin ƙasashe, al'adu da kuma yankuna, ya kuma yi kira da a ba wa Afirka kujera biyu na dindindin a Kwamitin Tsaro na Majalisar Duniya. A cikin shekaru 80 tun bayan da aka kafa Majalisar ta Ɗinkin Duniya, an sami Sakatare-Janar guda tara, amma kuma mace ba ta taɓa riƙe wannan muƙami ba. Tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasar Costa Rica Rebeca Grynspan, wacce ke jagorantar taron na Majalisar Ɗinkin Duniya a kan ciniki da kuma ci gaba na UNCTAD, na daga masu fafatawa a don neman matsayin kuma tana da ƙarfi sosai. "Ba na jiran a yi mini hidima ta musamman, ina son a yi mini hidima ne daidai da lokaci da kuma shaidawa ta kamfanin dillancin labarai na Reuters. An haife ta ne a gidan iyayen da suka tsere daga Turai a bayan Yaƙin Duniya na Biyu. Matar mai shekaru 70 ta danganta ra'ayinta na duniya kai tsaye da asalin assasa Majalisar Ɗinkin Duniya da rawar da take takawa a wajen hana rikici da kuma haɗin gwiwa a ƙasashen duniya.
A lokacin zaman sauraron jama'a ta yi alƙawarin sanya zaman lafiya a matsayin babban fifikonta, inda kuma ta bayyana hanyar da ta dace wacce ke mai da hankali akan ɗaukar matakai da wuri da kuma tattaunawa kai tsaye da kuma haɗin gwiwa da Kwamiti na Tsaro da kuma ƙasashe 193 na mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya. "Zan zama mai son zaman lafiya, zan kuma isa ga yankuna na kafin rikice-rikice su ɓarke, in ringa zama na farko da zai ɗauki waya, zan yi kuma tafiya izuwa inda yaƙe-yaƙe suke, zan kuma yi magana da kowace ƙungiya, zan kuma yi aiki tare da Kwamiti na Tsaro tare da ƙasashe na mambobin kwamitin, kuma zan shiga tsakani na masu shiga tsakani," inji Gibstein. Masaniyar tattalin arzikin ta yi imanin cewa diflomasiyya sau da yawa tana buƙatar dagewa a yayin da ake fuskantar koma baya akai-akai. Babban hatsari ga Majalisar Ɗinkin Duniya, Ms. Grinstein ta ce, ba wai yin ƙoƙari na warware matsala ba ne. Tsohuwar shugabar Chile sau biyu kuma tsohuwar kwamishinar kare haƙƙi na ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Michelle Bachelet ita ma tana da burin zama mace ta farko da za ta jagoranci Majalisar ta Ɗinkin Duniya a tarihinta na shekaru 80. Bachelet mai shekaru 74, wacce kuma ta jagoranci Hukumar Mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya a tsakanin shekarar 2010 zuwa shekarar 2013, ta shaidawa taron cewa babban ƙalubalen ba wai kawai magance rikice-rikice ba ne, har ma dai da hana afkuwarsu. Hangen nesanta ya mayar da hankali a kan shiga tsakani da wuri ta hanyar tsarin gargaɗi mai ƙarfi da kuma ci gaba da hulɗa da manyan mutane na yankin da abin ta bayyana a matsayin diflomasiyya mai natsuwa wanda aka gudanar ba tare da matsin lamba daga jama'a ba. "Hangen nesa na ya samo asali ne daga mu'ujizar tattaunawa mai wahala wadda wani lokacin ba za a iya cimmawa ba, amma kuma ko da akwai wata matsala da za ta taso, na san zan iya samun nasara," inji Bachelet. "Dole ne mu sake haɗuwa da al'ummomi na duniya domin maido da sahihanci, yana kuma buƙatar samar da sakamako masu tasiri da tallafawa na zaman lafiya da tsaro da haɓaka ci gaba mai ɗorewa da kuma kare haƙƙi na ɗan adam yadda ya kamata da kuma ba tare da nuna son kai ba. A watan Maris, Chile ta janye goyon bayanta a bayan sauyin shugabanci, amma kuma ta ci gaba da kamfe ɗin tare da goyon bayan Brazil da Mexico. Takararta ta kuma jawo suka daga wasu 'yan siyasa na jam'iyyar Republican a Amurka, waɗanda suka yi kira ga Washington da ta yi watsi da buƙatarta a kan goyon bayanta ga haƙƙin zubar da ciki. Bachelet ta ce za ta kasance tare da mata a koyaushe kuma idan aka zaɓe ta, za ta mayar da hankali a kan tabbatar da cewa an aiwatar da alƙawura na Majalisar Ɗinkin Duniya a kan haƙƙin mata a taƙaice. Babban Zauren Majalisar Ɗinkin Duniya mai mambobi guda 193 shi ne ke naɗa Babban Sakataren bisa shawarar da Kwamitin Tsaron ya bayar. Duk wanda zai iya samun goyon bayan dukkanin mambobi guda biyar na dindindin na Amurka, Rasha, China, Birtaniya da Faransa ya yi nasara, a cewar Eguegu. Rashin jituwa a tsakanin P5 da kiki-kaka a Kwamitin Tsaro a kan rikice-rikice da suka faru a kwanan nan a Gaza, Ukraine da kuma a yanzu Iran ya nuna yadda aikin ke da wahala. Rafael Grossi ɗan ƙasar Argentina ne kuma jami'in diflomasiyya. Ya yi aikin waɗanda ya jagoranci Hukumar Kula da Makamashi na Nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato IAEA na tsawon shekaru 6 da suka gabata, ana kuma ganinsa a matsayin wanda ke kan gaba a bayan ya shafe shekaru yana tattaunawa a kan dangantaka da mambobin dindindin su biyar na Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. "Akwai manyan shakku a game da cibiyarmu," Grossi ya kuma shaidawa ƙasashe na mambobin, yana kuma mai nuni da damuwa da ake da ita a game da tasiri da inganci da ikon Majalisar Ɗinkin Duniya na samar da sakamako mai ma'ana. Ya ce, duniya da ke cike da rikici, rarrabuwar kawuna da kuma hamayyar yankuna da siyasa sun ƙara sanya yin nazari a kan rawar da hukumar ta duniya ke takawa, musamman a ganin yadda aka ware ta daga muhimman shawarwari. "Ina Majalisar Ɗinkin Duniya take?" hukuma mai shekaru 65 ɗin ya tambaya. Grossi, wanda ke jin Turanci na Sipaniya da Faransanci da Italiyanci, ya yarda cewa ana ci gaba da ƙoƙari ne na yin garambawul, amma kuma ya gargaɗi da cewa ƙoƙarin bai wadatar ba. Ya ce.
Majalisar Ɗinkin Duniya ba a ƙirƙire ta ba a don isar da saƙonni daga dogon haure na giwa ba, sai dai don magance matsalolin da ake da su. Duk kuwa da haka, Tehran ta zargi shugaban IAEA da taimakawa wa hare-hare na Amurka da Isra'ila a kan cibiyoyin nukiliya na Iran. Ta hanyar wannan mummunan aiki, ya taimaka kai tsaye a wajen ɗaukar wani ƙuduri da siyasa ta yi wa Iran ta hannun hukumar IAEA, VOG da kuma hare-hare na bama-bamai na Isra'ila da Amurka a wurare na nukiliya na Iran ba bisa ƙa'ida ba, inji ministan harkoki na wajen Iran Abbas Araghchi a shafinsa na Twitter. Masu sharhi sun ce sabon Sakatare-Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya zai iya zama ɗaya daga cikin mafi muni a cikin shekaru ɗaya. Ɗan takarar da ya yi nasara zai gaji ƙalubale masu girma. "Duniya tana fuskantar rikici a fannoni da yawa: yaƙe-yaƙe da sauyin yanayi, rashin tsaro na abinci da kuma dai rauni na haɗin gwiwa a tsakanin ƙasashe," inji Egwuekwe a tattaunawarsa da TRT Afrika. A don haka ne dai dole ne Sakatare-Janar na gaba ya nuna ƙarfin diflomasiyya da ƙwarewa na gudanarwa da za a buƙaci wannan a don haɓaka amincewa da tsarin Majalisar ta Ɗinkin Duniya a tsakanin mafi yawan ƙasashen duniya. Haka kuma muhimmin abun shi ne shawo kan manyan ƙasashe su ba da kundi na gudanar da ayyukan Majalisar ta Ɗinkin Duniya. Ana kuma sa ran kwamitin tsaro mai mambobi 15 zai
George Leon, wani masani a Rystad Energy, ya ce janyewar na iya rashin yin tasiri nan da nan a kasuwar mai a yayin da jigilar ta Hormuz ke ci gaba da tsayawa, amma kuma a yanzu UAE za ta sami 'yanci ta ƙara yawan samarwa, abin da ke haifar da tambayoyi a game da ɗorewa ta matsayin Saudiyya a matsayin mai daidaita kasuwa kuma yana nuna yiwuwar kasuwar mai mai ƙara rashin tabbas yayin da ikon OPEC na shimfiɗa daidaito a samarwar raguwa. An kafa OPEC a shekarar 1960 kuma a shekarar 2016 ƙungiyar mambobi 12 ta haɗa kai da wasu masu samar da mai guda 10 a don kafa OPEC Plus a domin samun ƙarfi. Ƙungiyar da ke Vienna ta ja hankalin duniya a shekarar 1973 a lokacin da ta ƙaƙaba takunkumi kan ƙawance na Isra'ila a tsakiya a yaƙin Yom Kippur, wanda ya haifar da rikici na mai na farko. A cikin 'yan watanni kaɗan, farashin mai ya ninka sau huɗu, abin da ya nuna ƙarfin ƙungiyar da fuskantar ƙarin masu fafatawa a shekarun 1980, inda ta gabatar da tsari na kaso wanda ya ba ta damar ƙara ikon sarrafa kasuwa. Wannan dabarar ta sa ƙungiyar ta kasance a cikin aminci a lokacin rikicin tattalin arziki na shekarar 2008 da kuma girgizar farashi a bayan annobar COVID-19, duk da kuma ƙaruwar tashin hankali a ciki. Ghana ta ƙi karɓar tallafin lafiya na Amurka na dala miliyan 109 a bisa damuwa a kan tsaron bayanai. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito ranar Talata 28 ga watan Afrilu cewa gwamnatin Shugaba John Mahama ta ƙi amincewa da sharaɗin shirin na miƙa muhimman bayanai na kiwon lafiya na ƙasar. Ghana ta ƙi ci gaba da wata yarjejeniya ta tallafi na kiwon lafiya a tsakaninta da Amurka, lamarin da ya kawo koma baya ga ƙoƙarin Shugaba Donald Trump na kawo gyara ga shirin tallafin ƙetare na gwamnatinsa. Kamfanin dillancin na labarai na Reuters ya ruwaito ranar 28 ga watan Afrilu a cewa gwamnatin Shugaba John Mahama ta ƙi amincewa da sharaɗin shirin na miƙa muhimman bayanai na kiwon lafiya na ƙasar. Irin wannan damuwa a game da tsaron bayanai na ta bayyana a tattaunawar Amurka da wasu ƙasashe na Afirka. Tun farkon shekarar 2026 ne dai ƙasar Zimbabwe ta nuna irin wannan damuwa, a yayin da a Kenya wata kotu ta dakatar da aiwatar da yarjejeniyar na wucin gadi har izuwa lokacin da za a saurari ƙarar daga wata ƙungiya ta kare haƙƙin mutane masu amfani da shirin. Sai dai kuma mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Ghana da kuma ma'aikatar harkokin waje na ƙasar ba su amsa tambaya ta neman ƙarin haske a game da lamarin ba. Kazalika kuma ma'aikatar harkokin waje na Amurka ta ƙi ba da cikakken bayani a game da yarjejeniyar. "Muna kuma ci gaba da neman hanyoyi na ƙarfafa dangantaka da haɗin gwiwa da ke tsakanin ƙasashenmu guda biyu," inji wani mai magana da yawun ma'aikatar na tsarin lafiya na duniya na gwamnatin Trump, Da ya fi bai wa Amurka fifiko, ya zayyana wata manufa da za ta sa Amurka ta kasance a kan gaba a lafiya a duniya ta hanyar kare Amurka da ƙarfafa tsaro na lafiya ta Amurka da kuma inganta wadata da kuma tsarin tallafi na ƙetare na tsarin da burin rage dogaro ga tallafi na ƙetare daga baya. Bayanai na tallafin ƙetaren na gwamnatin Amurka sun nuna cewa Amurka ta ba da tallafi na ƙetare da ya kai dala miliyan 219, ciki har da dala miliyan 96 a kan kiwon lafiya a shekarar 2024, shekara ɗaya kafin gwamnatin Trump ta yanke tallafi na ƙetare.